Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Kishiyar Uwa Ce Sila. Domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da danna mana subscribe, kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Littafin Kishiyar Uwa Ce littafi ne da zai faɗakantar da ku, ya wa'azantar da ku, kai har ma ya nishaɗantar da masu sauraro. Ku biyo mu domin jin me littafin ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar Uwa Ce Sila, babi na farko. Asma'u Fo. Kwance nake akan tiles, can sanyin tiles ɗin na shiga har cikin ƙashin jikina. Wasu siraran hawaye ke zirarowa ta cikin idona na hagu yana sauka akan tiles ɗin. Tunani ya min yawa, na rasa dalilin da ya sa mahaifina da matarsa suke gallaza min. Ga shi dai gidanmu akwai arziki, don zan iya cewa kaf unguwarmu babu gida kamar namu. Mahaifina ɗan kasuwa ne da ake damawa da shi sosai. Ni kaɗai ce ɗiyarsa, don a yanda labari ya zo min. Kamun rabuwar mahaifiyata da abbuna ta haifi 'ya'ya bakwai, Allah na amshe abinsa. Kamun ta haife ni, kuma ni ma tana haifana ta ajiye ni, ko nono bata bani ba, ta tsallake ni ta tafi. Kuma har yanzu da nake da shekaru 16 bata taɓa zuwa ganina ba. Kuma ni ma mahaifina bai taɓa kai ni wajenta ba. Ban ma san ita ɗin a wane gari take ba. Haka danginta ba su taɓa zuwa inda nake ba. A hannun matar uba na tashi. Ina rayuwa ne a gidan ubana kamar bora. Dai 'yan aikin gidanmu ma sun fi ni 'yanci. Domin ba ni da matsugunni a cikin gidan ubana sai a boys quarters. Abinci ma mai gadin gidanmu ke siya min biredi da fiyo wata in sha. Duk da kuwa ni ke girkin gidan. Mahaifina ba mazauni ba ne, ko da yaushe cikin tafiye-tafiye yake. Sam bai damu da ni ba. Kasuwanci kawai ya saka a gaba. Sai dai duk lokacin da yake gari matar Abbuna za ta sa in tattaro in dawo cikin gidan da zama. A rantsatsen ɗakina da a yanzu haka ya koma ɗakin Sabila ƙanwar Anti Hindi, wato matar Abbuna. A gaban Abbuna san Anti Hindi ba ta nuna min tsana da tsangwama. Sai ma wani tattali na da take yi kamar ƙwai. Don wani lokacin ma har nunawa Abba take yi ba ta jin daɗin yadda yake nuna kyarar shi a gare ni ƙarara. Wanda idan ba idanuwansa nata ya linka nashi sau dubu. Hannu na saka na share hawayen da ke zubo min daga kwarmin idanuna. Na miƙe na zaune tare da jingina da bango. Na saka hannuna na damƙi cikina da ke wani irin ƙungin yunwa. Ma'u, Asma'u, ko baki ciki ne? Muryan Baba da na ji yana kirana. Cikin raɗa gudun kada wani ya jiyo shi. Da sauri na miƙe har wani jiri na bi na, na yi saurin dafe bango. Ta da isa ƙofar ɗakin na zare sakatar sama da na ƙasa. Domin wannan huɗubar Babu Moda ne akan duk na shiga zan kwanta bayan na murza in saka sakatar ƙasa da na sama. Bude ƙofar na yi tare da sakin murmushi lokacin da idanuna ya sauka akan fuskan Baba Muda. Kamin na yi magana ya yi saurin taron numfashina. Yana kallon gefe da gefe kamin ya yi saurin cillo baƙar leda cikin ɗakin. Kana ya yi saurin faɗin, "Sai da safe Ma'u. Ki tabbatar kin saka sakata." Yana gama faɗin haka ya juya da sauri ya bar wajen. Jawo ƙofar na yi na kulle tare da saka sakata. Na ɗauki ledar da Baban da ya jeho. Na zauna a ƙasa tare da fasa ledar. Biredi ne mai yanka-yanka guda takwas. Sai goron Bigi juice mai kama da Coca-Cola. Hamdala ne tare da buɗe goron na soma gutsuran biredin. Ina haɗawa da juice ɗin. Biredi huɗu na ci tare da shan rabin juice ɗin. Ba don na ƙoshi ba, sai dai in karya gobe da ragowa. Wani nutsuwa na ji yana shiga ta kasancewar na baiwa cikina haƙƙinsa. Tun na soma jin bacci na fisgata. Don ba ƙaramin aikatuwa nake yi ba daga safe zuwa dare. Sauƙinta ma idan akwai makaranta, kasancewar a wannan fannin kan ba a tauye ni ba. Makaranta nake zuwa mai tsada na 'ya'yan manya, kuma Anti Hinde ba taɓa gigin hana ni zuwa ba. Sai dai kam wani lokacin a makare nake zuwa, saboda sai na ci uban ayyuka kamin direba ya kai ni. Kamar kullum babanmu da ne ya zo saitin windon ɗakina, ya shiga kiran sunana cikin raɗa. Cikin bacci na ji muryarsa kasancewar bani da nauyin bacci. Buɗe idanuna na yi tare da miƙewa. Bakina na ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. A hankali na miƙe, ɗan kwalin da ke kaina ya zame. Dogon gashin kaina ya sauko har ƙuguna. Nan naɗo gashin na yi tare da ɗaure shi Na mayar da ɗan kwalin na nufi window. Kasancewar na ɗan ja glass ɗin saboda iska ya riƙa shigowa. Kuma akwai irin ƙarafuna ta ciki. Baba Muda, na tashi. Na faɗa a hankali don jikina wani irin tsami yake min. Tsinkayen muryarsa ne yana faɗin, "Yauwa Ma'una. Ki yi sallah, ki yi ta kai wa Allah kukanki. Yana sane da ke. Kuma zai amshi addu'ar ki, kin ji Ma'una?" Gyaɗa kaina na yi duk da ba gani na yake ba. Ba don na kashe globe ɗin ɗakin. Amma ni ina ganin sa kasancewar akwai yalwar haske ta ko'ina a farfajiyar gidan. "Insha Allah baba," na faɗa tare da kunna globe. Haske ya gauraya a ɗakin. Cikin sauri Baba Muda ya bar wajen. Ni kuma na nufi bayin da ke ɗakin, addu'a ɗauke a bakina. Na shiga bayin da ƙafar hagu kamar yadda addini ya koyar. Wanka na soma yi, na ɗauro alwala na fito. Don na san idan na ce sai na gama aiki ba samun yin wankan zan yi ba. Ɗaukar koɗaɗɗen hijab ɗina na yi na saka tare da kabbarar sallah. Sai da na raka'atayil fajr sannan na gabatar da sallar subi. Bayan na sallame na koro addu'o'i, hawaye na yana zuba. Sauri-sauri na fito farfajiyar gidan namu. Kasancewar yau Monday kuma yau ɗin za mu fara test. Tsintsiya na ɗauko na soma sharar tsakar gidan, wanda a ƙa'ida mutane biyar ke sharewa. Zuwa 5:50 na kammala sharar, wanda nake ji kamar bayana zai karye tsabar gajiya. Da ƙyar na iya jan ƙafata na isa main part ɗin gidan. Murda handle ɗin ƙofar na yi amma na ji ta a garƙame. Takaici da ke ishe ni, don na tabbata sai na ƙara kusan awa guda tsaye a wajen, ba tare da an buɗe ƙofar ba. Kuma ƙa'ida ne sai na share falo, na yi mopping tare da yin breakfast, kamin na je na yi wanka na wuce school. Wasu hawaye ne suka gangaro daga idanuna. Na saka bayan hannu na goge tare da ƙara gyara tsayuwata. Kamar yadda na yi tsammani kuwa, sai 7:10 Sabila ta buɗe ƙofar. Ta wani yatsuna fuska. Harara ta maka min tare da yin miƙa da wata uwar hamma, wanda warin bakinta sai da ya bugi hanci na nan. Dama kuma jiya sai da ta shake ta kwanta. "Don uwarki kallon me ke min haka? Za ki wuce ki sama min abin da zan ci ko sai na shaƙe ki kin mutu. Kowa ya huta." Faɗin Sabila tana wani mutsi-mutsi da idanuwa. Ba tare da na ce komai ba na yi saurin raɓe ta na wuce. Duk da haka ban tsira ba sai da ta kafa min rankwashi a ka. Don ma dai tulin gashin da ke kaina ya hana ni jin zafin rankwashin. Cikin sauri na shiga harhaɗa abin da zan dafa, ina yi ina kallon agogo. Kasancewar akwai injin fere Irish a kicin ɗin. Sai na ɗibi Irish ɗin na zuba a ciki. Na ɗibi kayan miyan da zan yi sauce da kuma albasa. A blender na zuba kayan miyan na ɓarza sau biyu. Don ba laushi nake so ya yi ba. Kana na yi slicing albasa. Lokacin tuni injin ya gama fere min Irish ɗin tare da yanka shi. Mai na saka a non-stick fry pan. Yana zafi na zuba Irish a wani ɗan roba tare da barbaɗa gishiri kaɗan. Na zuba a cikin mai ɗin. Sai kuma na kunna ɗaya gas ɗin na shiga haɗa sauce ɗina. Nan da nan na gama na kai dining na jera, na dawo na ɗauki flask da na zuba tafasasshen ruwan zafi wanda za su haɗa tea su sha. Na ajiye a dining ɗin. Kana na koma kicin ɗin na zaro santana. Sai da na ɗan yi leƙe-leƙe ban ga kowa ba. Don Sabila ma ta koma ɗakinta. Irish ɗin da na rage a kasko na juye a cikin santana. Na ɗaga zanin jikina na nannaɗe tare da sauke rigana. Ina jin zafin Irish ɗin na taɓa cikina. Amma haka na daure cikin sanda har na fice daga ɗakin. Ba tare da na yi sharan falon da mopping ba. Don har 8 ta wuce. Ina shiga ɗaki Irish ɗin na fiddo daga maɓoyar da na yi mishi. Na ajiye a kan tiles, kana na yi bayi tare da ƙara wanke ƙafana na fito na kwance wannan santanar Irish ɗin. Na dinga dangwalo mai ɗin jikin ledar ina shafawa a ƙafata. Kasancewar bani da man shafawa. Cikin sauri na ɗauko uniform ɗina a cikin tsohuwar Ghana must go wankakke gogagge. Baba Muda da kanshi ya karɓi kayan ya ba Idi mai guga ya goge min. Doguwar riga ce sai top ɗinta da kuma beret. Safata maƙal da kuma takalmina Toms baƙi mai kyau. Hijab ɗina na saka don ni sai na je bakin gate nake cirewa in saka beret ɗin don baya ɓoye tulin gashin da nake da shi. Jakar makaranta na ɗauka tare da buɗewa na cusa Irish da kuma biredi da vegan da na rage jiya. Sauri-sauri na isa wajen direba na buɗe gidan gaba na shiga, shi kuma ya ja motar. "Ina kwana Baba Shehu?" Na gaida direban mu.
Yayin da na gyara zamana. Ɗan jiyowa ya kalle ni, fuskan shi ɗauke da murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau Ma'u, Allah ya miki albarka ya ƙara miki haƙuri. Ki yi ta haƙuri kin ji 'yan nan?" Ya ƙarasa maganar fuskansa ɗauke da tausayawa. Murmushi na sakar masa tare da faɗin, "Insha Allah Baba Shehu." Shi kuma ya ce, "Yawwa yarinyar kirki. Irin ku ba ku taɓa taɓewa." Parking ya yi a bakin gate ɗin school ɗinmu. Yawwa, kamar kullum sai da ya fito ya ta ba tsohon sojan da ke gadin makarantar mu haƙuri, kamin ya buɗe min ƙofa bayan ya tsula min zabgegiyar bulalar da ke hannunsa. Don tara saura in mintuna ta cika. Allah ya taimake ni malamar da ke ajin mu ta fito don ansa wani muhimmin waya da aka mata. Na yi saurin shigewa ajin. Na nemi waje kusa da Aisha Muhammad Waziri, kasancewar dama nan ne wajen zamana. "Asma, why are you always late to school? You are about to miss first period, why?" Faɗin Aisha Waziri. This not the right time to explain. Bar na yi saurin yin test ɗin nan, ko da biyu ne in amsa, ya fi ban yi ba. Faɗin Asma'u da ta yi saurin fiddo exercise book da pen ta soma rubutu cikin sauri. Kasancewar Asma'u akwai ƙwaƙwalwa, har ta amsa tambaya uku cikin biyar ɗin da ke rubuce a whiteboard. Tana shirin amsa na huɗu, teacher ta shigo tare da faɗin, "Pen up." Gaba ɗaya suka ɗaga biro sama, kana ta ce, "Submit everyone." Gaba ɗaya suka miƙe suka yi submitting. Ita kuma ta kwashi littattafanta ta fice. Kasancewar lokacinta ya cika. Ko kamun Aisha Waziri ta samu damar buɗe baki ta sake jehowa Asma'u wani tambayan, Miss Peter ya shigo don yin darasinsa na Basic Science, kuma test ne. Don gaba ɗaya week ɗin test za su gabatar. Exactly 10 a.m. ya amshi littattafansu ya fice, kuma dama tuni an yi ringing bell, saboda lokacin break ne. Gaban ajin suka fice banda Farida Muhammad Wakili, Hafsat Muhammad Wakili, wanda uba ɗaya suke da Farida, da kuma Aisha Muhammad Waziri, wanda da yawan students suna ɗauka Aisha ‘yar uwarsu Farida ce, amma a zahirin gaskiya babu abin da suka haɗa, surname ɗinsu ne kawai iri ɗaya. Kuma sun bambanta a family name, dan su Farida familin Wakili ne, ita kuma Aisha familin Waziri. Su huɗun ƙawayen juna ne sosai. "Asmi, what's going on? Me ke faruwa da ke ne? Wallahi ba ma jin daɗin yawan latti da ke yawan yi a school. Kin zama topic of discussion a cikin makarantar. Why?" Faɗin Hafsat Wakili cikin sanyin murya. Domin har ga Allah wani irin tausayin Asma take yi. Gani take yi dole akwai wani abin da ke saka ta latti. Musamman da ta ce musu mahaifiyarta ba ta gidansu. Murmushi na yi tare da faɗin, "Breakfast ne ban gama da wuri ba." Gaba ɗayansu suka ja tsaki tare da faɗin, "You always say that. Dan Allah ku bar ta, she can share her problem with us. We have to leave her alone." Farida ta faɗi kasancewa ita tana da zafi. "Cool down mana Fidi. Kun san fa ciki ba don tuwo kawai aka ajiye shi ba. Zai iya zama sirrinta ne, kuma ba ta son sharing ɗinsa da kowa. Kuma hakan ba yana nufin ba ku da muhimmanci a wajenta ba ne. Ina fatan kin fahimta, Farida. So be it." Ta yi ta riƙe abin a cikin ranta har ya yi mata illa. Ni ma ban ce dole sai ta faɗa mana sirrinta ba, amma at least ko yaya ne ta faɗa abin da ke damunta. Ko shawara ne mu bata, faɗin Farida. To ba za ta faɗa ba uwar iya yi. Ke Farida kina da ɗan banzan gulma, billahi lazi. Let her be, please. Faɗin Hafsat Wakili yayarta. To na yi shiru, ku tashi mu tafi cafeteria mu ci abinci. Faɗin Farida. Ni ko sai a lokacin na tuna da Irish ina da na saka cikin jakata. A can cafeteria, Aisha Waziri ce ta san mana abinci dukkanmu. Cikin nutsuwa Asma'u ke cin lafiyayyen fried rice ɗin da ya ji coleslaw da haƙarƙarin kaza a gefe. Hai, ban faɗa muku ba? Yaya Samir yana dawowa nan da 2 weeks. Wallahi yadda kusan an yi min albishir da aljanna. I so much eager to see him. Faɗin Aisha Waziri. Oh, wannan Yaya Samir ɗin ko za mu so ganin sa. Kullum dai Yaya Samir, Yaya Samir. Allah ya dawo da shi lafiya, faɗin Hafsa Wakili. Ni kuma haka nan na ji gabana yanki ya faɗi. Har sai da na dafe ƙirjina na soma tari. Saurin ɗaukar goron ruwa Farida ta yi, ta miƙa min take faɗin, "Sorry." Karɓa na yi na sha, idanuna har ya kaɗa. Gaba ɗayansu suka shiga faɗin sorry. Ni kuma ina gyaɗa musu kai. Bayan an tashi muna fita bakin gate na ci karo da motar Baba Shehu. Ya zo ɗauka ta. Hmm, na ce cikin zuciyata. Domin kuwa daman na riga da na sani ni ce ƙarshen zuwa school. Amma kuma ana tashi ina fitowa zan ci karo da Baba Shehu yana jira na. Anti Hindi ta turo shi ya ɗauko ni da wuri don in koma gida da wuri in ci gaba da bauta.
Gabana ne ya yanke ya faɗi sakamakon tunowa da na yi ban yi shara da mopping ba yau na taho school. Yau kam na san na shiga shida ba uku ba. Jiki a sanye na yi wa su Farida sallama na shige mota. Ina shiga Baba Shehu ya ce, "Ma'u, ya aka yi yau biki shara da goge-goge ba kika taho makaranta?" Idona har ya cika da ƙwalla na ce, "Baba, tsautsayi ne wallahi. Na ga na yi latti sosai ne, kuma yau muka fara test a makaranta. Wanda idan ban samu na yi ba hakan zai sa ba zan ci jarabawa sosai ba." Ajiyar zuciya ya sauke tare da girgiza kansa, bai sake cewa komai ba. Har muka isa gida. Bude murfin motar na yi tare da fitowa, ƙirjina na lagude. Kai tsaye boys quarters na nufa tare da cire uniform ɗina. Na soya da wasu koɗaɗɗun riga da zani. Kana na fiddo ledar Irish da sauran biredin da babanmu da ya bani. Na yi saurin cinyewa, na shiga bayi na saka hannuna a jikin washing hand. Na sha ruwa, kana na goge bakina. Na fito na nufi cikin gida don karɓar hukunci. A hankali na murɗa handle ɗin ɗakin. Na shiga ina raba idanuwa. Anti Hinda ce zaune a kan limtsitsiyar kujera tana kaɗa ƙafa. Sabila gefenta tana taunar cingam ƙasƙas. Wani irin ɗago idanu Anti Hinda ta yi ta watsa min kallon da sai da hantar cikina ya kaɗa, kana ta ce, "Ni ce yau kika ƙetare wa umarni ko? To yau ko ubanki Nura bai isa ya cece ki ba. Sai na gallaza miki a cikin gidan nan. Sai kin gwammaci mutuwarki. Tsinanniya 'yar dangin tsiya da masifa mai halin uwarta." Faɗin Anti Hinde tare da miƙewa ta yi wajena. Ko kusa ban yi yunƙurin guduwa ba, saboda na san ko na gudu a banza. Ƙara a kaina wani bala'in zan yi. Ƙihi ta ja ni har kicin. Ta samu wani murtikeken igiya ta kwantar da ni a ƙasa. Kana ta juyo da hannuna ta baya. Ta kuma ɗago ƙafafuna ta haɗe da hannuna ta ƙulle ta mu. Ji nake kamar raina zai bar jikina. Tsabar ɗaurin da ta yi min kamar wata criminal. A nan kicin ɗin ta bar ni, ta rufo window da ƙofa. Ta komo falo ta ci gaba da kallon MBC Bollywood. Ni kuma tuni na jiƙe da zufa ina wani irin kuka da gurnani. Tsabar wahalar ɗaurin da ta yi min. Sai da na kwashe awa 2 a haka kana ta turo ƙofar ta shigo. Lokacin na suma ban san inda kaina yake ba. Saukar sanyayyen ruwa na ji a fuska na, wanda ya saka ni wani irin firgita tare da waro idanuwana ina kallon ta cike da tsoro. Dan na riga na tabbatar babu digon imani a zuciyar Anti Hindi. Dukowa ta yi tare da kwance ɗaurin da ta yi wa hannu da kafaɗa na. Ta umarce ni da na miƙe. Da ƙyar na iya miƙewa ina dafa bango. Kai tsaye wajen gas ta nufa sai da hantar cikina ya kaɗa. Dan na san abin da za ta yi, don wannan ba shi ne karon farko ba. Kunna gas ɗin ta yi tare da jawo ni ta ɗaura hannuna a kan gas ɗin. Sanda na saki wani irin razananniyar ƙarar da ya ɗauka har farfajiyar gidanmu. Tuni tafin hannuna ya wani irin baro-baron ƙuna. Jujjuya kaina na shiga cikin wani irin azaba da nake ji ina faɗin, "Na tuba anti, na tuba. Ki min rai don girman Allah." Saboda tsabar azabar da nake ji ko hawaye na kasa yi. Hankaɗo ni waje ta yi tare da nuna ni da yatsa ta ce, "Ki fice min daga falo yanzun nan kamun zuciya ta ɗebe ni na kashe ki kowa ya huta. Kuma idan kin cika mai taurin kai gobe kada ki yi dukkan ayyukanki. Ki ga irin uƙubar da zan miki." Cikin wani irin sauri da rawar jiki na fice daga ɗakin. Sai da na fito fat ɗin gaba ɗaya kana na zube akan gwiwoyina na fashe da wani irin tsumammen kuka. Ina kallon tafin hannuna da wani irin tashi ya ɓaro-ɓaro tsabar ƙuna. Tun daga nesa Baba Shehu ya hango ni, durƙushe ina gunjin kuka, kamar raina zai bar jikina. Wani irin abu ya ji ya soki zuciyarsa. Tuni ƙwalla ya cicciko a idanuwansa. Cire tsoro ya yi tare da nufo wajena. Jikinsa ne ya ɗauki rawa sakamakon arba da ya da hannuna da ya wani irin ɓaro-ɓaro. "Inna lillahi Ma'u, me ya samu hannunki? Garin yaya kika yi mugun ƙuna haka? Taso maza mu je in saka miki magani. Ina da maganin ƙuna." Faɗin Baba Shehu jikinsa haɓɓari yake. "Baba, mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi. Idan na ci gaba da zama a cikin gidan nan, Baba Shehu, ka jima kana aiki a gidan nan, don girman Allah ka faɗa min. Ni ɗin 'yar tsintuwa ce? Na san tsintacciya ce kawai za a riƙa gana azaba kamar yadda ake min a cikin gidan nan. Menene laifina?" Na faɗa tare da sakin wani irin narkakken kuka mai taɓa zuciya. Baba Shehu kuwa ya kasa daurewa sai da wasu siraran hawaye suka kwaranyo daga idanuwansa. "Ki haƙuri Ma'u. Allah zai saka miki akan duk wani nau'in azaba da ake gana miki a cikin gidan nan. Kuma ki daina kokonto, ke ɗin cikakkiya kuma halastacciyar ɗiya ce. Alhaji Nuruddin shi ne mahaifinki.
Ke ba tsintacciya ba ce. Ya faɗa yana shafa kaina tare da jin wani ƙauna da tausayi na ninkuwa cikin zuciyar shi. Tashi mu je in saka miki magani a hannu, kin ji? Ya sake faɗi tare da ɗago kafaɗuna. Ta can wajen sashin babanmu da muka nufa. Yana ganin mu ya nufo mu, gabansa na faɗo. Gani na ina kuka tallafa da hannuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sa mu hannunki, Ma'u? Baba Muda ya faɗa hankali tashi fiye da Baba Shehu. Wani irin kuka na sake fashewa da shi, ta da ƙara buɗe hannu ina nuna Baba Muda. Shi kan shi Baba Muda jikinsa rawa yake. Shehu, maza ɗauko maganin wuta ka sa mata da sauri. Baba Muda ya faɗa yana share hawaye da suka kasa tsayuwa daga idonsa. Cikin sauri Baba Shehu ya juya, kasancewarsa maƙeri bai rabo da maganin wuta a wajensa, don gadon gidansu ne. Shi da hannu ma yake ɗiban wutan kuma bai ƙona sa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo da wani irin ƙullin gari da wani abu kaman kaɗanya. Sai da ya fara shafe shi da mai ɗin, sannan kuma ya kaɗa wani a cikin kunun da ya zo da shi cikin kofi, ya ɗaura min a baki ya ce in shanye. Bayan na shanye, har ƙofar ɗakina suka rako ni. Bayan na shige, kana suka juya suna mai tsine wa Hajiya Hindi. Kwando-kwando. To masu saurare, za mu dakata.